Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 7. Hajjo yana jin tsoron halin da yarinyar nan za ta shiga. Sai yanzu nake da na sanin ɓoye mata asalin wace ce ita, duk da na san Mufida yarinya ce mai hangen nesa. Bayan haka ma Hajjo akwai wasu muhimman abubuwa, saboda haka me zai hana a bari sai an yi nasu sa'an nan a yi maganar nata daga baya? Ya yi da magana cikin sigar tambaya. Harara ta zabga masa tana guntsurar goro ta ce, kwata-kwata yaron nan baka da hangen nesa. Zaka ce a bari? To ban yarda ba, yanzu nake so a yi. Ko ka zata ban san me ke faruwa ba ne ba a cikin gidan nan ba? Ko kuma a'a dan kun ga ina ƙyale ku ne kuna son ranku da yaranku ko? A'a Hajjo, ba haka ba ne ba. In ba haka ba ne me ya to? Ni gani nake yi ta yi yarinya sosai, shi yasa nake roƙon a mata alfarma. Ita Mufidatun ce ta ƙarama? A lalle yaro. San ɗiya ya rufe maka ido. Tunda har kake ganin cewa Mufidatun ƙarama ce. Ni da ka ji abin da na ce maka, dai da kaga dama ka yi, amma dai magana tana nan daren dam, babu canji. Tana faɗa haka ta shige wata bedroom ɗinta. Ya jima yana saƙawa da warwara amma ya kasa samun mafita, dole ya miƙe bar falon shi ma. Da shigar sa side ɗinsu da ita ya haɗu, tana ganin sa ta sheƙo ta faɗa jikinsa. Tana mai faɗin, "I miss you, my sweet father." Murmushi da ya fi kuka ciwo ya sakar mata yana shafa bayan ta ya ce, "I really miss my lady, my lazy daughter." Da ɗan murmushi saman fuskarsa. Cinno baki ta gaba ta ce, "Daddy, ni ce lazy ɗin?" Ha ha, daughter, ai ke ma kin sani kin fi kowa rashin kuzari a gidan nan. Still fuskarsa bata gushe da murmushin da yake yi ba. Rashin kuzarin nan da ya kira ya tuna mata da wani abu da ya ce shekara 10 da suka wuce ranar nan ba za ta taɓa gushewa a cikin kundin tarihinta ba. Ugly girl mai idon oil. Idan baki bar kallo na ba sai na zane ki. Ya ja siririn tsaki. Da yake yarinya ce mai rauni, nan da nan abin ya sa ta kuka, haka ya sa ta ɗauke fuskar tata. Ko ɗar bai ji tausayinta ba, ko ya duba ya ga halin yarinta da ke damunta ba, ya saka hannu ya wanka mata mari mai lafiya. Mara kuzarin yarinya, haka kawai zaki aza min wannan fitinannen idon naki? Sha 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 kawai. Bace min daga gani kamun na zabga miki wani marin. Kallon sai da idanunta masu mugun ɗaukar hankali ta ja majina, hawaye na sulalo mata a saman fuska, ta juya da gudu ta bar falon. Tsaki ya ja ya bar falon shi ma ba kaɗan ba ita ta bashi ta ɓata masa rai ba. Ta sauke da nauyin ajiyar zuciya. Idan za ta tuno da abubuwan da Musfi ya mata lokacin ƙuruciyarta, da za ta kwana tana yi masa Allah ya isa. Musfi ya wahalar da rayuwarta, ya nakasa mata rayuwa. Ita fa tana ganin Muzaffar na ɗaya daga cikin haddasa mata ciwon da take fama da shi. Shafa fuskar ta daɗi ya sa ta saurin dawowa cikin hankalinta a firgice. Me ya faru, daughter? Ya faɗa yana tambayar ta cike da kulawa. Ba komi, ta bashi amsa tana mai ƙoƙarin ɓoye yanayin da ta shiga lokaci ɗaya. Dad, bar na shiga ciki. Sakinta ya juya ya bar falon tana ɗan haɗa da sauri don jin wani kuka da ke son kubce mata, wanda ta rasa dalilin me yasa ta yin sa. Ke yar iska, anya yarinyar nan ba mayya bace ba? Me yasa ke son shiga rayuwata? Ya faɗa yana wanka mata mari a kunne, wanda yasa ta saurin ɗaukewa saboda wani zafi da zugi da ya zarce ta lokaci ɗaya. Rufe kunnen ta da fillo gabaki ɗaya. Ta fita hankalinta, ji take kamar yanzu nan abin ma yake faruwa. Na tsane ka Hamma Muzaffar, na tsane ka ya Muzaffar, ya Allah ka shiga tsakanina da kai. Yadda baka ƙaunata haka ni ma bana ƙaunar ka, na tsane ka. Na kuma tsani ganin wani abu da ya jibance ka, ya Allah ka nisanta ni da kai. Ya Allah ka kare ni daga sharrin ka. Amin Mufida. Ji take kamar wani abu mara daɗi zai afko cikin rayuwarta. Ji take komai ya mata zafi. Ji take kamar ta kurma ko za ta rage jin zugin da zuciyar take mata. Wani bitin zuciyar take kamar za ta bullo waje. Nan take numfashin ta ya fara kokowa yana fusgarta. Sarƙafe mata yake yana mai zo mata da sauri da sauri. Maganin ciwon zuciyarta da ke gefe ta ɗauka ta sha ta kwanta, still numfashinta yana mata barazana. Duk lokacin da ta shiga hali makamancin wannan, Mufida tana shiga hali irin wannan wanda ke ɗaukar ta kusan 2 day bata dawo daidai ba. Dole ta ja ta lulluɓe ta da shi domin wani sanyi da take ji na ratsa ta lokaci ɗaya. Yadda ya so bacci ya ɗauke shi kasawa. Magana Hajo ke masa yawo a cikin brain ɗinsa. Tausayin Mufida yake ji yana ratsa kowace gaba na jikinsa. Mufida ta yi ƙarama sosai ga abin da Hajjo ke so. Abubuwan sun yi mata yawa, ba za ta iya ɗaukar su ba. Don a yadda ya tsara, na farkon abu mai sauƙi ne gare su da kuma ita kanta. Na biyu fa? Ya tambaye kansa. Motsinsa da Ammi ta ji ya sa ya yi yawa ta sa ta buɗe idanunta ta saman nashi da ke kallon POP ɗakin. Da alama tunani yake, kuma tunanin babba ne. Tunda har ya hana shi bacci duk da wutar ɗakin a kashe take. Daɗin su, ta kira shi cikin muryar bacci. Me yake faruwa? Kana lafiya kuwa? Me ya faru da kai har haka? Da har ya hana ka bacci, lalle ba ƙaramin abu ba ne ba. Ta yi masa tambayar a jere, kallon ta ya cike da tausayi, ya san Mufida za ta fi ta shiga cikin tashin hankali jin abin da ke faruwa.
Amma duk wanda zai shiga tashin hankali bayan Ammi yake. Don kuwa na Maitama family ya san Ammi ta fi nuna ƙauna da kulawarta akan Mufida. Komai na Mufida daban ne a wurinta. Shi kansa Dad yana mamakin ƙaunar da ke tsakanin Ammi da Mufida. Tarayyar su na matuƙar bashi sha'awa yadda suke sharing issue ɗinsu. Ko saurayi ya ce yana son ta, da ta dawo za ta faɗa ma Ammi. Sometimes har shi karan kansa daɗin ma takan faɗa masa abin da ya faru. Dole ne ya faɗa ma Amma abin da ke faruwa, haka yasa ya miƙe zaune ya gyara zaman shi. Haka Ammi da ta gani ya nuna mata magana za su, haka yasa ta miƙe zaune ta gyara zamanta. Bai wata wata ba ya fara sanar da ita abin da ke faruwa. Kasa ida magana yake yana kalle da Ammi ke fitar da zafafan hawaye masu ɗumi. Riƙo hannunta ya saka cikin tafin hannunsa yana murza hankali kamar ya fara magana. A hankali ya fara magana kamar haka. Na san zaki ji haka Hauwa'u, fiye ma da haka zaki ji, sai dai wallahi ni ma ina jin fiye da yadda kike ji din. Yadda na so na ganar da Hajjo amma ta ƙi fahimta ta abin da nake hange. A yanzu ba mu da wani dama sai mu yi abin da take so. Wannan shine mafita a gare mu. Hauwa'u, me yasa sai haka? Amma kafin kowa sanin ma'anar hakan ko kafin kowa sanin abin da ke faruwa. Kafin kowa sanin me ke faruwa a gidan nan. Me yasa ka yarda da haka baka faɗa mata abin da ke faruwa ba? Ni na san da ka sanar da ita abubuwan da ke faruwa da ba za ta yi ƙoƙarin haɗa wannan abin ba. Amma ta faɗa tana jin zogi da zafi haɗe da tausayin Mufida na bin kowane saƙo da lungu na jikinta. Kin manta da Hajjo za ta iya yin komai don shi? Menene bata sani ba akan hakan ba Hauwa'u? Na san ba za ta sani ba kuma za ta sani, amma duk wanda aka yi ta san wani jigo cikin taban nasu tunda har ta yi min magana a ƙwararren lokaci. Me zai hana mai mata biyayya Hauwa'u? Kada kin manta duk abu da babba ya hango yaro ba zai taɓa hango sa ba. Mufida, daɗin su ina tausayin halin da za ta shiga. Wace rayuwa za ta yi a karo na biyu? Daɗin su, Mommy ta faɗa tana saka hannu a bakin tajin kuka na ƙoƙarin ƙaruwa. Jikinsa ya jawo ta yana shafa bayanta. Ki yi haƙuri Hauwa'u, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. An zan ƙara yi wa Hajjo magana. Idan za mu je, mu je tare, ta faɗa. Ta faɗa tana ƙara shigewa jikin mijin nata. Sai yake cikin rigar towel, wato ba towel wadda iyakar ta ne tsinsa. Bata ma ida kaiwa can ba, gabanta a buɗe yake, don haka zaka iya hango gashinsa da ke kwance saman faffaɗan ƙirjinsa. Yana zaune saman resting chair, ya yi crossing legs ɗinsa. Hannunsa riƙe da glass cup wanda a cikinsa ke ɗauke da soda water, yana whiffing a hankali cikin kwanciyar hankali. A hankali kuma yana kallon TV da ke aiki a bedroom ɗin ɗakin. Ɗaure da towel ta fito, sai dai yanzu ta cire gashin dokin da ke kanta. Na yi mamakin ganin gashin kanta, tana da suma mai yawa a kanta. Ra'ayi da zamani ne ke saka ta saka gashin doki. Tana diri mai ɗaukar hankali, ko ina na jikinta lafiya ƙalau yake. Yadda kaɗai take takunta ka san jinin sarauta ce. Gefen ta zauna, haka yasa ta ɗan jiyo ta kalle shi kallo ɗaya. Kallo ɗaya mata ya ɗauki idanunsa akan. Kwantuwa ta jikinsa ta sarƙafa hannunta saman ƙirjinsa ta fara shafawa a hankali. Tana lumshe idanunta saboda wani daɗi da take ji na ratsa ta. Kasa hana ta abin da take yi yayi sai ma lumshe idanunsa da yayi. Wannan kenan. Hamra, Hamra, Hamra! Umma ta kira sunanta a jere. Na'am, ta faɗa tana cinno bakinta gaba. Alamar rashin mutunci da sakalci wanda ya ratsa jinin jikinta. Sau nawa na kira sunanki? Umma ta tambaya, fuskar nan ta ba alamar wasa. Da yatsun hannunta ta yi mata alama nuni alamar uku. Hakan ba ƙaramin kufularwa da Umma yayi ba. Bata san lokacin da ta rarume ta ba. Ta ɗauki takalmin da ke gefenta ta kwala mata shi saman kai wanda ya sa ta sakin ƙara, still tana ƙara turo baki gaba. Miƙewa ta za ta bar wurin cike da ɓacin rai ta ce, wallahi Hamra, kina barin wannan wurin na wallahi yau sai kin yaba ma aya zaƙinta. Sai kin gane true colour ɗina. Haka yasa ta koma ta zauna tana mai juyar da kanta gefe. Kwata kwata ban ga amfanin boko da kike yi ba Hamra. Kina dai yawon yi ne da kashe kuɗi, amma kwata kwata kullum kina nan ɗaure da ɗaurin gaba kamar wata mai shawara. Ko ni nan da na haife ki na fi makari. Sam sam ki ɗauki nauyin kin ɗauki ƙauyanci kin ɗaura kanki. Gobe a ganki da ɗaurin gaba, an jima kaɗan da ɗan kwali babu a kanki. Kamin an jima ko takalmi babu a ƙafarki, haka kuma zaki kama yawo a cikin gida ko a jikinki. Ko kuma kin ta zama cikin ƙauye shi zai saka mutum ya ɗaura wa kansa aƙidar Yahudanci ne Hamra? Ko kin san abubuwan da lissafo miki suna da muhimmanci sosai a rayuwarki kuwa? Ko kin san cewa yanzu mun zo lokacin da namiji idan zai nemi budurwa ba abin da yake fara duba irin ƙafarta? Ko kin san me yasa suke haka? Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Ba komai yasa suke duba kafar mace ba sai dan kada su ɗauki mai kirci ko faso a kafarta. Har wasu mazan ke cewa ba sa ɗaukar mace mai faso da kirci, musamman faso, don kada ta je ta yaga musu bedsheet. Ko kin san da haka? Girgiza kanta da sauri alamar a'a. The same time tana kai hannunta saman kafaɗarta. Wannan nauyi ajiye zuciyar ta sauke ganin kafar ta babu.
Na san kina zuwa Islamiyya. Bayan haka ni kaina ba baya bace ta wannan gefen ba akan karatunku na Islamiyya, bana wasa da shi ba. Ke karan kanki kin sani. Na sha sanar da ke sakin kai ba kyawu, Hamra. Sanan jinin na iya shiga kan mutum farar ɗaya, Hamra. Kin san halin da zaki shiga idan suka shafe ki? Baki sani ba, na san wannan ita ce amsar ki. Baya haka kina iya haɗuwa da mijin da babu abin da yake so kamar gashin kanki. Baki da gashin kanki, baki san hakan za ta iya kawo muku matsala ba ne ba, Hamra? Ko kin bari gashin ya lalace, idan kika ya lalace kuma ya zaki? Ko kin bari jinin su shige ki ne, ya zaki lokacin da suka hana kowa ya raɓe ki? Da so ta girgiza kai alamar bata sani ba. Zai fi miki idan kika kiyaye. Ko kin san wannan ɗaurin gaban da kika fi so don kwata-kwata ba ki son saka kaya, kin san zai iya saka ƙirjinki ya zube, yayi kamar kina shayarwa? By the time da kika yi shayarwa ɗaya su zumbule su dawo kamar slippers. Ko slippers irin shafaffen nan ma lokaci ɗaya ki jambale ki zama wata iri da ke. Ba za ki taɓa gane aibinsa ba sai ranar da ya faru da ke. Ba ki san lokacin da kika yi ɗaurin gaban ba kina kwantar da su ne ba ƙirjin naki. Na san ba za ki sani ba kuma tunda ba ki samu lokaci kin natsu ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.